Allahu wasi'an hakima, lalle Allah mayalwaci ne. Kada ka katse hankalinka cewa zan samu, baran samu ba, ke ma ki ce zan samu, baran samu ba. A'a, yalwar Allah tana nan, za ku samu dukan ku biyu. Hakiman kuma gwani ne a cikin hukunce hukuncensa da yake yi aka tsakanin bayinsa. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Wannan tabbaci ne wa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa kana Allahu wasi'an hakima, hakika Allah ya kasance mayalwaci. To yana bayanin yalwan da yake da ita, wusu' na uban na mulkin sa, ya ce lillahi ma fis samawati ma fil ard, mulkin abun da yake kasai da wanda yake sammai ga baki ɗaya nashi ne. Wanda yake da abun da yake sammai da wanda yake kasai, halittan ga baki ɗaya nashi. Akwai wani abun da zai gagare sa ne? A babu. Kawai abun da ake nema a kyautata zato da shi cewa zai ba mu. Ina ga dan masa wasu shi wasu shi yake tawsi'a bas. Wa kana Allah walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Na'am.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
To walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wato mun yi gargaɗi ko mun yi wasiya ga wanda muka bai wa littafi, wanda aka ba su littafi, Ahlul kitabi kenan, Nasara da Yahudu. Laqad wasaina allazina utul kitaba wa iyyakum, da kuma min qablikum, a gabaninku, da kuma iyyakum, har da ku.
من قبلكم
Wato Ubangiji a nan yana bayani, yana cewa yayi wasiya wa ma'abota littafi wanda sun zo gaban Annabi alaihi salatu wassalam, Sayyidina Isa, Musa da makamantansu gabaki ɗaya. Wasiya ɗaya ne Ubangiji ya musu, da su da ku duk wasiya ɗaya. Wa iyyakum an ittaqullah, aji tsoron Allah. Shine wasiyatullahi li ummatihi li khalqihi jami'an wa li anbiya'ihi. Annabawa kowanne aike shi, gargaɗi da za a yi mishi, wasiyan da za a yi mishi, a ji tsoron Allah. To a nan kaman wa mutum ne ake gaya mishi cewa annabawa wanda muka aike su, manzanni wanda muka aike su gabaki ɗaya, mun ce musu su ji tsoron Allah. To kuma babu ku da mafita sai tsoron Allah. Duk abin da za ku aikata na mu'amala tsakaninku da mata, ko ke mace tsakaninki da mijinki, ko ku mutane tsakaninku gabaki ɗaya, duk abin da za ku yi, ku yi taƙawa. Wa iyyakum an ittaqullah. Na'am.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
To in za ku kafirta, za ku kafirce, ku ƙi binsa, ku ƙi yin taƙawa, to kafircinku me zai rage Allah ne, koko me zai ƙara wa mulkin shi ne? Akwai abin da zai ƙara wa mulkin Allah ne? Shine Allah ya ce fa inna lillahi ma fis sama, da can ma abin da yake sammai da na kasai duk na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kuma Allah ya kasance mayalwaci ne, ghaniyan hamidan, kuma mai godiya ne ga wanda ya bauta mishi, wanda ya bi shi, yayi taqwa. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Har yanzu kuma tabbaci da kuma horo. Walillahi, ku sani fa abin da yake kasai da yake abin da yake sammai da wanda yake kasai ga baki ɗaya, mulkin shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Kuma Allah ya isa mai shaida ne ga abin da ake aikatawa ga baki ɗayan nan. Na'am.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
To Allah ya ce in ya so, idan ya so, zai tafiyar da ku ga baki ɗaya kuma zai zo da waɗansu. Zai halakar da al'umma ga baki ɗaya kuma zai zo da wasu. Ba abun gajiya ba a wajen Allah. Kawai dama ne bai yi ba. Lam yasha illahu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadisi, law lam tuznibu wa tastaghfiru aw tatubu la zahaba Allahu bikum wa jaa biqaumin akharina yuznibuna wa yatubuna yastaghfirun thumma yatubu Allahu alaihim.
Idan ba don kuna laifi, kuna aikata laifi kuma ku nemi gafara a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, yana nuna irin Ubangiji son neman gafara da yake a wajen bayinsa, yana neman bayinsa su istighfar. Yace in ba don kuna yin zunubi kuma kuna yin istighfari ba, da Allah ya shafe ku, ya kauda ku gabaki ɗaya, kuma zai halicci wasu wanda za su yi zunubin kuma za su nemi gafara, sai ya gafarta musu. Shine wallahu afrahu bi taubatil abdi. Allah yana son gafaran neman tuba, yana son bawansa yayi tuba, yayi istighfari, ya dawo mishi. Yana son ya ga kullum bayinsa suna kofansa suna neman tuba. Shi yasa kowane dare a ƙarshen dare, fi sulusul akhir, Allah yana sauka sama ta farko, yana cewa: "Hal min mustaghfirin fa aghfiru la, hal min sa'ilin fa uti, hal min da'in fa ujibu." Shin akwai wanda zai tambaya na a lokacin nan zan amsa mishi? Akwai wanda zai nemi gafara ne in gafarta mishi? Kowane dare haka Ubangiji yake tambayan bayansa. Mu kuma muna kwance, me muke yi? Bacci. Alhali shi kuma ya buɗe hannayensa ma wanda suke neman tuba, wanda suna neman gafara. Ko kana neman duniya, kana neman lahira, duk, amma abin da ake so, ba a so ka roƙi Allah duniya kaɗai. Kada ka zama kullum kamar wanda Ubangiji ya faɗa a Suratul Baqara, "Atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Ka ba mu a duniya kuma bashi da kwaɗayi akan abun lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba annar. Shi yasa a nan Ubangiji yake cewa wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Lalle Allah yana da ikon aikata komi, shafe ku ya halaka ku ga baki ɗaya, kawo su ba abun da zai gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ne. Shine ya ce man kana yuridu sawabad dunya. Ana mamaki ne a nan ayan nan, Ubangiji yana mamaki akan wanda suke neman duniya kaɗai. Man kana yuridu sawabad dunya, wanda ya kasance yana nema ko yana roƙon abun duniya ne kaɗai, fa inda Allahi sawabud dunya wal akhirah. To lalle sakamakon duniya da lahira duk yana hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Me zai hana ka tambaye shi? Allah ka bani gida, ka bani mota, ka bani kuɗi, ka bani wannan, ka bani in zama wannan, ka bani gezna, ka bani wannan. To wannan ba abun damuwa ba ne. Ka roƙi Allah sakamakon duniya, kama ka roƙi Allah sakamakon lahira gabaki ɗaya. Na'am, ka yi aikin duniya, i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan, wa'mal li ukhraka ka annaka tamutu gadan. Ka yi aiki wa duniyanka kaman zaka dawwama, ka nemi kuɗi kaman zaka dawwama a cikinta. Sa'an nan kuma ka nemi lahiran kuma kaman gobe, kaman yanzu yanzun nan zaka barta, zaka tafi lahira. Ina an gane wannan maganan? Magana akwai tahaddi a cikin shi. Wato ka nemi duniya, kar ka zauna ka miƙa hannuwan, ka nemi duniya duk inda ka same ta ka nema, ka aikata alkhairi da ita, kuma kar ka ganta ita ce iyaka, wato ita ce abin da kake so. A'a, ya zama hankalinka ya ɗauru da lahira. Kuɗin nan da ka samu, amfani da dukiyar da zaka samu, wato ka gina da shi lada, lada wanda zaka hau da shi zuwa aljannanka. Shine abin da ake nufi a nan. Ka nemi kuɗi, kuɗinka kuma dukiyanka kuma ta zama shine abin da zaka nemi lahiranka da shi. Na'am.
وكان الله سميعا بصيرا.
Haƙiƙa Allah ya kasance masani ne, mai ji ne kuma mai gani ne da abin da kuke aikata. Duk niyan da ka yi, duniyan ne ka nema ko lahiran ne ka nema, Allah ya san niyanka kuma hukunci da shi zai yi maka da niyanka. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wannan ayan Ubangiji yana wa bayinsa ga baki ɗaya umarni da adalci ne a cikinta. Wani daga cikin malamanmu ina tunawa yana cewa da mutane sun yi aiki da wannan ayan nan, wallahi da ko sauro bare ciji ɗayansu ba. Sauro wannan bare ciji ɗayansu ba. Me Ubangiji yake faɗa cikin ayan nan? Yana cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku kasance masu tsayuwa ne da adalci, shuhada lillahi, masu ba da shaida don Allah ba don wani abu ba, walau ala anfusikum, za ku ba da wannan shaidan ko da a kawunanku ne.
Idan an ce waye ne laifin nan, zaka ce ni ne na yi. Ubangiji bai bari akan haka ba. Walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan iyayenku ne. Mahaifinka ne da wani sun yi faɗa, kana zaune, sai mahaifinka ya ce ka idan sun zo fa zaka ce shi ne ya zo ya zage mu fa, ka san ni ne ga faɗa, amma zaka ce shi ya zage mu. Me ya kamata ka yi? Ana zuwa ana tambayan ka, ka ce wallahi ubana ne bashi da gaskiya, shi ne ya fara. Shi ne adalci. Ya ce walau ala anfusikum awil walidaini, ko da akan iyayenku ne, wal aqrabina, ko makusantanku ne, danginku ne. Amma yanzu mutane, a ai wannan ai dan majalisar mu ne, ba yadda za a yi mu bar shi. Unsur akhaka zaliman aw mazluman. Zai ɗauki hadisin da baya nufin haka sai ya fassara shi. Ba a nufin haka. Mahaifinka ne ko mahaifiyarka ne, dan uwanka ne, cikin danginka ne, babba ne ko ƙarami ne, mai kuɗi ne ko talaka ne, za ka ba da shaida a kansa, kuma za ka ba da shaida a sakamakonsa, ko kuma in yi laifi ka ba da shaida a kansa akan cewa shi ya laifin nan. Shi ne a nan Ubangiji yake kira, yana kira da adalci ne. Duk abin da za ka yi tunanin shi cewa mahaifina ne, yayana ne, dangina ne, ka rabu da shi, wannan bare amfani ba. Abin da zai cire ka, adalci, ka yi shaida don Allah. Shine Abdullahi ibn Huzafa radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, yace ya je ya irga gonakin Yahudawa, amfani abin da suka shuka, ya duba daidai. Daman manzon Allah shuka yana fita zai aika a duba shi, don in lokacin girba ya zo kar a ce wani ya ce a waje kaza ya mutu, wajen nan ne na samu, ya cire abu kaɗan ya bayar. Da manzon Allah ya aiki Abdullahi ibn Huzafa ya je musu, ya je wa Yahudawan nan, sai ya duba, sai sun ce mishi, Allah ba ma so ka tsananta mana, mu za mu yanka maka abu kaza mu bako kaza kaza. Sai ya ce musu, kai, kun san mafi soyuwa a gare ni a zuciyata shine ya aike ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko kenan. Na biyu kuma ku sani, wallahi wallahi duk duniyan nan, har ma wanda Ubangiji ya mayar da su birai da aladu, ba na ƙin su kamar yadda nake ƙin ku, ba na ƙaunan ku ko kaɗan ku Yahudawan. Amma wallahi son da nake yi wa manzon Allah da kuma ƙin da nake yi muku bare sa ni in cuce ku ba, in ƙi muku adalci. Ka san Yahuda mai sun ce mishi? Sun ce mishi, bi haza qamatis samawati wal ard. Da wannan aka tsaida sammai da ƙasai duka, adalci. Son da yake manzon Allah bare sa ya cuce su ba don su Yahudawa, inda yake musu kuma bare sa ya cuce su ba har ila yau. Kun ga adalci kenan. Ai babu misali da yafi wannan. Shine Ubangiji yana ce walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku ne, awil walidaini, ko iyayenku ne, wal aqrabina, ko danginku makusanta ne. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In ya kasance mai kuɗi ne, kada ka ce a bari in taimaka mishi zan samu daga abin da zai bani, ko kuma in masu kuɗin nan mugaye ne, bari mu yi mishi hukunci, bari mu je mu haɗu mu yi mu faɗi ƙarya akan shi a wannan nashi. In ko talaka ne, kada ka ce kai wannan talaka ne, yanzu in mun je mun faɗi a kansa maganan nan za a je a bashi wahala. Ba ruwanka da talaucin shi, Allah ya fi sanin shi tukun ya aje shi haka. Kaga ko kuma kai mai kuɗi ne ka ce a wannan talaka ne, bari wannan mai kuɗi dan uwana bari in taimaka mishi. A'a, Allah ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. In ya kasance ghani ne, mai kuɗi ne, ko faqiran, ko matalauci ne wanda bashi da shi, fallahu aula bi, ai Allah ne da su. Allah ya fi ka, sun fi kusa ga Allah fiye da kai. Fallahu aula bihima. Yace wa in talwu
فلا تتبعوا الهوى.
Aha, masha. Fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, kada ku bi son kai a cikin adalci. Ba a son son kai, ko ya yake, komin kankancin son kai ba a son sa. Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu, idan za ku karkata daga adalcin, daga ba da shaidan, ko ku bujire wa shaida, ka ce kai wannan ai dan uwana ne, in naje na ba da shaida akan shi zai zama matsala, bari kawai ni in fitar da hannuna, ba ruwana, su je su karasa, wannan ma babu kyau. Ka ce babu ruwanka, su je su karasa tsakanin su, ba babu kyau. Ka yi adalci ko ma waye ne. Wa in talu aw tu'ridu me?
فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
To haƙiƙa Allah ya kasance masani ne da abin da kuke aikatawa. Shaidan gaskiya ne, Shaidar zur ne, ƙarya ne, Allah baya so. Kuma daman shahadatu zur daga cikin abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya son su. A cikin hadisi Ubangiji ya ce: "Ala wa shahadatu zuri wa qawlu zur, ala wa shahadatu zuri wa qawlu zur, ala wa shahadatu." Shaidar zur da faɗin zur ga baki ɗaya Ubangiji baya so. Za ka yi adalci, ka yi adalci. Kana da ikon ka yi adalci, ka ce a babu ruwana, baran haɗa fitina ba. In ka bar wannan ma Allah zai tambaye ka, Allah ya sani. Allah dai yana neman ya yi adalci. Shi yasa wancan malami yana cewa da an yi wannan adalcin, da sauro ma zai ji kunya, bare ciji mutum ba. Zai ce a wannan ya adalci, bare je in cije shi ba, Allah watakila zai tambaye shi. Na'am, na'am, sai.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To lalle haƙiƙa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kasance masani ne da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله، آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ya ayyuhal lazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Wasu masu tafsiri sun ce wannan kira ake yi ne da Ahlul kitabi: ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi imani da Allah kuma da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiya wannan ayan ta zo akan mutane da duka. Wannan amanu, aminu ɗin nan tabbaci ne. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wal kitabin lazi nazzala ala rasulihi, da kuma littafin da ya saukar wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama, wato Alqur'ani kenan, wal kitabin lazi anzala min qabl, wal kitabi kuma, da kuma littafi. Anan littafi jinsu kitabin ne, ba wai ana nufin da shi littafi ɗaya ba, dukan littattafai, Taureta ne, Zabura ne, da Injila, da suhuf Ibrahim da Musa da makamantansu, gabaki ɗaya suna cikinsa. Wal kitabi, kuma ku yi imani da littattafai da aka saukar wa annaba a gabaninku. To me yasa anan a ayan nan ya zo da nuzzila, aminu bil wal kitabi allazi nazzala ala rasuli da kuma wal kitabi allazi unzila? An ce nazzala, an saukar da shi ne a tsawon shekara 23, ba a lokaci ɗaya bane aka saukar da Alkur'ani. In abu ya faru a saukar da shi, Allah ya ga dama wani abu ya sanar da manzansa ya saukar da shi tsawon shekara 22. Amma sauran annabawan kuma littafin su an saukar musu gabaki ɗaya a lokaci ɗaya ne. Taureta an saukar da shi lokaci ɗaya ne, Zabura an saukar da shi lokaci ɗaya, Injila kazalik, suhuf Ibrahim da Musa duk an saukar da su lokaci ɗaya. Qur'ani shine wanda an saukar da shi a buƙatan annabi ko kuma a lokacin da Ubangiji ya so tsawon shekara 23. Na'am, shi yasa Ubangiji ya ce anan nazzala ala rasulihi da kuma unzila min qabl, da abun da aka saukar a gabanin haka na cikin takardu. Yace wa man yakfur billahi, to duk wanda zai kafirce da Allah, wa mala'ikatihi, da kuma mala'ikunsa, wa kutubihi, da kuma littattafan da ya saukar wa manzanninsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da kuma ya kafirce da ranan alkiyama, ya ce babu ba'as, ya ce haƙiƙa faqad dalla dalalan ba'ida, yayi bata bata mai nesa kuwa. Sai malamai sun ce to me yasa anan ana magana akan arkanul iman ne, to me yasa ba a faɗi al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi ba a cikin ayan nan? Me yasa bai zo ba? Yace fa huwa mutadamminun, al-imanu billahi yatadammanu al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, li'anna Allah huwa fa'ilun lil khairi wa huwa munazzilun lil sharri kullah. Na'am, na'am.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
To, ayan nan wasu malamai masu tafsiri sun fassara ta akan innal lazina amanu, wanda suka yi imani da Musa kenan, da Sayyidina Musa, summa kafaru, sa'an nan sun kafirce da ɗan maraƙin nan. Sun kafirce da Musa, sun bi ɗan maraƙi, ɗan maraƙin nan daga baya kuma sun sake komawa sun bar shi. Summa amanu, sa'an nan sun yi imani bayan kafircewansu da ɗan maraƙin nan, summa kafaru, sa'an nan sun kafirce, summa zadu kufran, kuma sun kafirce da manzan da Sayyidina Isa Summa kafaru da Sayyidina Isa, summa zadu kufran kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan wasu malamai ko sun ce a'a, innal lazina kafaru, waɗanda suka kafirce, waɗanda suka yi imani, innal lazina amanu, waɗanda haƙiƙa waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sa'annan suka yi ridda, summa amanu, sa'annan kuma sun yi imani, summa kafaru, kuma sun kafirce, summa zadu kufran, kuma sun ƙara kafirci a cikin kafircewar da suka yi, lam yakunillahu liyaghfira lahum, wato sun mutu a cikin kafirci kenan, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bare gafarta musu ba. Malamai suna cewa a nan, wato duk lokacin da kafiri yayi tuba, Allah zai karɓi tubansa, sai in ya mutu a cikin kafirci wannan, to Allah bare gafarta mishi ba. Na'am, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bare gafarta, zai bare kasance mai musu gafara ba, wala liyahdiyahum sabila, sa'annan kuma bare shiryar da su hanya madaidaiciya ba, hanyar imani kenan. Na'am.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
To ayan ana cewa su ta yi magana akan munafikai, don haka Allah ya ce bashiril munafiqina, kayi albishir wa munafikai. Kuma an sani dama an ce albishir akan abun alkhairi ne ake cewa albishir. To wannan kaman izgila, wato za a yi musu, a nuna musu ne, bashiril munafiqina, kayi musu albishir, tunda dai ba sa gane komi sai taurin kai ne, to kayi musu albishir da azaban Allah. Bashiril munafiqina, kayi albishir wa munafiqai, bi anna lahum azaban alima, haƙiƙa lalle suna da azaba mai raɗaɗi wanda Ubangiji ya tanadan musu, yana jiransu su shirya. Na'am.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
To wa'annan su waye ne wanda za a yi musu albishir da azaba mai raɗaɗi? Su ne waɗanda suka riƙi kafirai abokan soyayya, ba musulmai ba, ba mu'minai ba. Allazina yattakhizuna alkafirina, waɗanda za su riƙi kafirai ababan soyayya ko kuma majibinta, ba muminai ba. Yace ayabtaghuna indahumul izza, shin suna buƙatan izza ne daga gare su, wato suna buƙatan su ɗaukaka su ne? Fa innal izzata lillahi jami'a, lalle izza ga baki ɗanta tana wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. Mutum bai isa ya ɗaukaka mutum ba, sai idan Allah ya so ya ɗaukaka mutum. Na'am.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
To wa qad nuzzila alaikum fil kitabi, lalle an saukar muku a cikin littafi, ina an iza sami'tum ayatin lahi, idan kun ji ayoyin Allah ana kafirciya da ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ko ana izgili da ayoyin Allah, fala taq'udu ma'ahum, kada ku zauna tare da su, domin wa'annan munafikai ne, Allah ya haramta muku zama da su. Hatta yakhudu fi hadisin ghairi, sai idan sun shiga cikin wani zance daban ba wannan ba, ba na kafirci ba kuma ba da izgili da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Innakum izan misluhum, to idan kun ƙi barin wurinsu, sannan ko da su dukan ku ɗaya ne a cikin hukunci. Zunubin da za su samu ko ma za ku samu don ba ku bar su ba. To wannan wani aya ne, an ce ita ce ayan da take Suratul An'am ko? Wa iza ra'aytumu hatta yakhudu fi hadisin ghairi fa imma yu'zinaka. Na'am, wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikri ma'al qawmi adh-dhalimin. To ayan nan ne a nan Ubangiji yana ce ai an saukar muku a wata aya daban wanda kuke karanta, qad nuzzila alaikum fil kitabi, an saukar muku a cikin Qur'ani, idan kun ji ana kafircewa da ayoyin Allah ko ana izgili da su, ana wasa da su, to duk wanda kun gan shi yana yin wannan, fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da su, munafikai ne. Hatta yakhudu fi hadisin ghairi, sai idan sun bar wannan zance na izgilanci da kafirci da ayoyin Allah sun shiga wani zance daban, za ku iya ku zauna tare da su. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi har ya haramta ma zama akan kujera ko kuma akan tebul wanda ake ba da giya a kansa.
Ya haramta wanda baya sha ya zauna akan tebul ɗin da ana ba da giya a kansa. Kuma Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, wata rana an kama wasu suna shan giya, an kawo su a gabansa. Da an kawo su an zubar da su a gabansa, ya zo ya gansu, ya ce, "Su wa'annan ne masu shan giya?" Ya ce, "A zane su." Sai ɗayan ya ce, "A wannan fa," ɗayan ya ce, "A wannan fa baya tare da su, yana ma azumi, yana zaune tare da su." Ya ce, "Kai, ka fara da wannan nema." Wanda baya sha ya ce, "Ka fara da shi." Ya ce, "Baka ji Allah ya ce innakumu izan misluhum ba?" Ya ce, "Baka hana su ba kuma ka zauna tare da su, da ya kamata ka bar wurin su inda gaske kake." Kuma an zane shi, amma ba haddi ba ne shi abun shi, horo ne da jan kunnuwa, a ja kunnen shi. To a nan shine Ubangiji ya ce innakum izan misluhum, sa'an nan idan baka ki barin wurin nan ba, kai ka zama irin su. To yanzu a social media zaka ga mutum ya sa rawani, ya aje wani kamar yana karatu da shi, kuma ba Qur'ani suke karantawa ba, istihza'i ne, suna faɗan wani magana, shi kuma yana yi kamar yana tafsiri. Ina ga an lura da shi, an gan shi ko ana yi da yawa a social media. To wannan istihza'i ne da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ko wani kuma ya sifanta kanshi kamar malamai, ya tsaya yana faɗan wasu maganganu kamar da Alƙur'ani yake, wannan duk istihza ne da ayoyin Allah. Bai kamata mutum ya yi ba, kuma bai kamata mutum ya ji ba, bai kamata mutum kuma ya saka shi a status nashi ba, bai kamata ba. Wannan duk hanyar shi da wa'annan duka ɗaya. Hatta ya khudu fi hadisin ghairi, sai in sun shiga wani zance daban. Innakum idzan mislum, alhalin ku kuma a sa'an nan kuma irin su ne in ba ku bari ba. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Haƙiƙa ku sani Allah ya zai tara munafikai da kafirai ga baki ɗayansu a cikin jahannama. To a cikin jahannama, amma kowa da wurinsa, da yi munafikai su wajensu a can ƙasa ne, daban yake da kafirai ma, kafirai ma suna sama da su, don shi munafurci banzan abu ne, ba a son shi. Azaban da ake wa munafikai yafi ma na kafirai, don su an tanada musu a cikin akwatuwa za a saka su, zai zo mana a gaba a aya insha Allah. Na'am.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Kuma munafikai, allazina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke jiran dako game da ku, dako da yaushe suna jira kawai su ga wani wata musifa ta same ku, ba sa muku fatan wani alkhairi. Kullum a tunaninsu Allah ya sa kafirai su fi ƙarfin muminai, ko kuma Allah ya sa abu kaza ya samu muminai. To su ne munafikai waɗanda suke jiran dako game da ku. Fa in kana lakum fathun min Allah, idan wani buɗi daga wurin Allah ya kasance gare ku, kaman kun je kun yi yaƙi, an yi fatahi, an samu ganimomi, qalu alam nakum ma'akum, sai su zo muku su ce, shin ba ma tare da ku ne da Allah abin da aka samu ya kamata ai akwai rabon mu, ina namu? Suna zaune fa suna fatan a ci galaba a kanku, amma da Allah ya muku buɗin nan sai su zo su ce ina nasu a ba su. Wa in kana lil kafirina nasibun, hakan nan kuma idan wani rabo na yaƙi, musulmai an ce musu fathun, kafirai kuma daman abun su rabo ne na yaƙi, idan sun samu rabo na galaba a cikin yaƙi, sai su ce wa kafirai alam nastahwiz alaikum, shin ba mu yi, me ake cewa, ba mu yi rinjayar da ku ba, rinjaya ko? Eh, a'a, ba yarjejeniya ba, rinjaye ne, ba mu yi rinjaye ne. Alam nastahwiz alaikum, shin ba mu yi rinjaye gare ku ba? Ai da mu ne, mu ne mun je mun ce musu ai kafiran nan sai da muka saka tsoro a zuciyansu, mun ce musu kai ku kula fa, yau kafirai sun fita muku haka, ai tsoro maganan da muka yi musu nan shine yasa kun yi rayin rinjaye. Alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, kuma ba mu ne muka hana ku daga mu'minai ba, muka hana su daga su zo su afka muku ko su zo su yaƙe ku ba. Haka suke gaya kafirai. Wato su suna nan ne, duk wanda yi nasara nasu ne. Munafikai idan ka yi nasara sai su je su ce su naka ne. To halin nan yana faruwa yanzu ma a rayuwa haka, ba a cikin addini ba, amma a cikin zamantakewa tamu ta duniya ta yau da kullum ma yana faruwa. Ba za a san ka ba sai ka zama wani abu. Duk lokacin da ka faɗi kuma ana zagin ka, kuma su ne suke tara ƙasa a zage ka. Halin munafikai kenan kowane lokaci, kowane zamani.
Alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, shin ba mu yi rinjaye gare ku ba, kun ba mu hana mu'minai daga kanku ba? Kaga munafikai kenan. Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah. Allah zai yi hukunci, zai yi adalci a tsakaninku gobe ranar kiyama. Kada ku damu da munafikai, kada ku damu da halinsu, ku bar su su yi munafirci, su zo su gaya muku ma mu'minai kenan, kar ku damu da su, ku bari su je da kafiran. Allah zai yi hukunci na adalci a tsakaninku ranar kiyama. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bare taɓa sanya wata hanya wa kafirai akan mu'minai ba har abada. Malamai sun yi ikhtilafi a fassara wannan kalma har uku. Wasu sun ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, wato Allah barai sanya wata hanya ta nasara wa kafirai akan mu'minai ba gobe ranar kiyama. Mu'minai suna kansu. Kalimatal lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya. Wasu sun ce haka, wasu kuma sun ce a'a, Allah a duniyan nema bare sanya wata hanya ta nasara wa kafirai su shafe muminai ga baki ɗaya ba, wannan Allah ya alkawari bare yiwu ba. Za su yi ta makircin su yi nasara, amma ba za su iya shafe muminai da muminai ga baki ɗaya ba. Na ɗaya kuma na manta da shi, sai in na tuna kuma za mu faɗa insha Allah. Na'am. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Na'am.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
To, munafiƙai, innal munafiqina, lalle munafiƙai, yukhadi'una Allah, suna yaudarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a zatansu fa, suna aikata abubuwa da su a tsammanin su kamar yadda suka yaudari mutane, haka Ubangiji za su yaudare shi. Ranar kiyama, gobe kiyama da za su zo, yahsibuna annahum ala shay, ala innahum humul kazibun. Za su yi tsammani za su yaudari Allah ma da kai sun yaudari mutane, ranar kiyama za su zo kamar suna da wata gata, a'a, ba su da komi. Suna tsammanin suna kan wata matsaya ne. Yahsibuna annahum ala shay, ala innahum humul kazibun. Su makaryata ne, ba su da komi. Ala innal almunafiqina yukhadi'una Allah, haqiqa munafiqai suna yaudarar kansu, suna yaudarar Ubangiji, wato suna yaudara, suna so su nuna kamar su yaudari Ubangiji, alhali kuwa wa huwa khadi'uhum, ashe Allah kuwa shine yake yi musu istidraji. Ubangiji baya yin khida, wannan sifa ce wanda Ubangiji baya yin ta, bara a nasaba wa Ubangiji ba. Wa huwa khadi'uhum, Ubangiji yana musu istidraji ne, zai bar su su yi tsammanin suna kan gaskiya, su yi tsammanin sun yi nasara, su yi tsammanin sun yi, har ranar gobe kiyama su dawo sai a yanka musu. Kuma Allah ya fassara wannan a Qur'ani a suratul Al-Hadid. Suratul Hadid, Ubangiji yana cewa yawma yaqulu al-munafiquna والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. Ranan gobe kiyama da muminai suna tafiya suna da haske, munafikai kuma ba su da haske, da za su gansu sun ce Allah ku yi mana jinkirin, ku dakata, ku jira mu mana, mu ma mu dan samu daga cikin hasken kunnan, ko kuma mu samu mu kallo, mu duba da hasken kunnan mu bi tsakanin ku. Sai mala'iku su ce musu a'a, babu damuwa, ku bar su su tafi, ku je can baya akwai haske, ku je ku ɗauka ku dawo. Mala'iku za su shiga munafikai haka, su kuma kamar yaudaran da suka yi haka za a yi musu, ku koma baya. Da za su koma baya za su ɗauki wannan hasken, fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Sai Allah ya sanya wata katanga mai ko a tsakaninsu da mu'minai din, ta gefen mu'minai haske ne, ta gefen munafikai kuma azaba ne. Wato abin da suka yi a duniya an goda musu a lahira, idan da daɗi sai ku ɗanɗana ku ji. Wa huwa khadi'uhum. Ubangiji yana cewa innal munafiqina wa iza qamu ila salati. Kuma daga sifofin munafikai su ne daga yatarabbasuna bikum kuma yukhadi'una Allah, daga cikin sifofinsu kuma har yanzu iza qamu ila salati qamu kusale, idan sun tashi wa sallah ba sa tashi wa sallah sai da kasala. Zai ta zama, zai ta zama munafiki, zai ta zama har kusan rana ta faɗi, ya ganta can ta kusan faɗuwa sai ya tashi wab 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 wab, da sauri sauri yake yin ta, summa nazar Allahu akbar, ko kuma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu Allahu samad, wab wab wab, ya bubbuga ta ya tashi, ya saukar da kanshi. Haka manzon Allah ya sifanta a hadis na Anas, yana nan ya ce tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina, yataraqqabu shamsa, Hatta iza kanat baina qarnai ash-shaytani qama fanaqaraha wa lam yazkur Allah illa qalila. Haka manzo Allah yake cewa. Haka halin munafiki, bare yi sallah ba sai in kusan rana ta zo faɗuwa. Hakan nan kuma dare zai yi ta zama, zai yi ta zama, zai yi ta zama, har in ya zo bacci zai ta ce akwai lokaci ai, babu damuwa, inna Allah ghafurur rahim. To wannan sifa ce ta sifan munafikai. Yace ba sa sallah, in sun tashi da sallah da kasala suke yi. Kaga sifa uku kenan ba? Summa Ubangiji ya ce yura'unan nasa. Daga cikin sifofinsu kuma suna yin abu don idon mutane, ba sa yin shi don Allah. A wani hadisi sahih a Bukhari, Ubangiji yana cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man samma'a samma Allahu bihi wa man ra'a ra'a Allahu bihi. Duk wanda yayi abu don mutane su ji ne, sai Allah ya ran kiyama ya nuna shi a gaban halittu gabaki ɗaya, ya tona asirinsa su ji laifinsa. Idan yayi wani abu don mutane su gani kuma, Allah zai dawo da shi a cikin halittu ya ce wannan shine wanda yayi abu don mutane, ku gan shi. Haka kuma wani hadisi manzon Allah zai ce Allah zai yi umarni da wani bawa, za a ɗauka kamar aljanna za a tafi da shi, ana tafiya da shi sai a je sai a ga an karkata a jefa shi a cikin jahannama. To wannan duk Allah yana yi waye? Wanda suna yin abu don idon mutane, don a yaba musu, ko su samu yardan mutane, ko su samu karɓuwa, ko su samu wata daraja dai, ba don Allah suke yi ba. To wannan sifa ce ita ma daga sifofin waye? Munafiqai. Yace inna ala wala yazkuruna illa Allah illa qalila. Sa'annan ba sa ambaton Ubangiji sai ɗan kaɗan. Mene haka wannan? To wannan malamai sun yi magana, littattafai da yawa an yi magana a kansa sosai. Ana son mumini, ba lalle ba ne sai ka faɗa a wata mas'ala ba ka fara zikiri, ka fara ambato. A'a, wannan ba sifa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Aisha take cewa, kana yazkurullaha fi kulli ahyanihi, ya kasance kowane lokaci yana ambaton Allah. In kana zaune haka ma a zuciyanka ka ce astaghfirullah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kada ka bari sai ka fada cikin wani matsala ka zo masallaci ka tsaya, sai ka tsaya a masallaci kai awa 1, awa 2 kana addu'a. In bukatan ka ta biya, bara a sake ganin ka ma a kusa da masallaci sai wani lokaci, kuma bara a ganka da carbi kana addu'a ba. Ya kasance kowane lokaci la yazalu lisanuka ratibun bi zikrillah. Kowane lokaci astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah. Kuma subhanallah da zaka faɗa, kar ka ɗauke ta wani abu kaɗan ne. Kalmar subhanallah, manzon Allah ta ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ardi. Subhanallahi da alhamdulillahi ladansu yana cika, tana cika ko suna cika tsakanin sammai da kasai duka lada. Kalma ɗaya subhanallah da ka faɗe ta, in fa in ka kasance kullum a cikin zaman ka kace subhanallah, astaghfirullah, alhamdulillah. Fiye da haka kuma ana so ka lazimci kanka da wasu addu'o'i wanda za ka yi da safe, yazkuruna Allah sabahan wa masa'an, da safe da yamma. Akwai wani lazimi dai wanda za ka lizimta ka, addu'an safiya ce ko addu'an yamma ne ko ka zo kwanciya. Manzon Allah ya koya mana, idan ka tashi da safe akwai addu'an da manzon Allah yake cewa Allahumma rabbas samawati wal ardi wa ma fihinna wa qayyamus samawati wal ardi, da zuwa ƙarshen shi. Idan ka zo bacci akwai addu'an da manzo Allah ya ce Allahumma salamtu nafsi ilayka wajjahtu wajhi ilayka fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Kowane abu idan ka zo tashi zaka ce bismillah. Idan ka zo ka zo ci abinci zaka ce bismillah. Ka ci abinci ka gama ka ce alhamdulillah. Wato annabi ya koya mana komi, sai dai mutum zai bar shi. To ana son mumini ya zama daban da munafikai. Ya zai zama daban da su? Ya bar halayence kuma ya kasance kullum mai ambaton ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa Allah ba mu rabo a cikin wannan albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
To sifan munafikai kenan. Ubangiji yana cewa muzabzabina baina zalika, suna kaiwa da kawo, kai da kawo tsakanin wa'annan da wa'ancan. Su ba muminai ba, su ba munafikai ba, su ba tare da musulmai ba na su ba musulmai, su munafikan su ba tare da musulmai suke ba, sa'an nan kuma ba sa tare da kafirai. Su suna tsaka-tsakiya, suna kai kawo ne tsakanin biyu duka, da wurwura kenan. Su zo wurin wa'annan Su zo wata rana ka gansu da wannan sifa, gobe kuma ka gansu da wancan sifa. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Hakan nan kuma za a tayar da su ranar kiyama. Za su gudu su dawo nan, mala'iku su kore su. Su gudu su je can, mala'iku su kore su, ba za su samu inda za su tsaya ba. Can a ƙarƙashin wuta ne Ubangiji yana bayani wajen su. Na'am. Wa man yudlilillahu, to lalle wanda zai bata batan Allah, zai bar hanyar Allah, to falan tajida lahu sabila, baraka saman mishi wata hanya ba wanda za ta isar da shi ga yardan Allah ba. Duk ƙoƙarin da kake yi, sai batawa zai ta batawa kai, domin Allah ya nufe shi, Allah ya batar da shi. Duk wanda Allah zai batar, wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila, baraka saman mishi hanya ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Tun da dai zama zamantakewa ko soyayya, kulla soyayya tsakanin wannan ka da kafirai hali ne daga halin munafikai, ai to bai kamata mumini ya aikata haka ba. Don haka Allah yana ce musu, yana kira ga muminai, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la tattakhizul kafirina, kada ku riƙi kafirai awliya'a, abi ababen soyayya ba muminai ba, min dunil mu'minina, ko bacin muminai. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin kuna so ku ba wa Allah ko ku sanya wa Allah hujja ne akan ku gobe ranar kiyama? Domin an san Allah baya azabtar da kowa sai ya kafa mishi hujja. Idan an kawo mutum sai Allah ya ce ga hujja, ka aikata kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Ashe fa kulle soyayya da kafiran nan, idan ka kulla da su, ka ba wa Allah hujja ne na azabtar da kai gobe ranar kiyama. Aturiduna an taj'alu lillahi, shin kuna so ku sanya wa Allah tabaraka wa ta'ala hanya ne akan ku? Sultana, wato hujja bayyananna. Abdullah ibn Abbas yana ce kullu sultani fil Qur'ani hujjatun. Duk kalmar sultan a Qur'an idan ta zo ana nufi da ita hujja ne. Shin kuna so ku sanya wa Allah hujja akan ku bayyananna wanda zai azabtar da ku da ita? To idan ba kwa so ku yi wannan, to kada ku kulla soyayya ko abokantaka da kafirai, a guje su. Na'am.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Lalle munafikai suna ƙarƙas na wuta, munafikai suna riɓin ƙarƙas na wuta, suna can ƙasa. Wani hadisi yana bayani, yana cewa za a saka su a cikin wasu akwatuna, za a saka su a akwatuna, bayan akwatin ba a buɗe shi, kuma baya iya yawo a cikinta, kuma za a saka shi a ƙasa, wuta ƙarƙashi ga baki ɗaya. Kan san aljanna darajat, aljanna hawa hawa ne izuwa sama, annaru kuma darakat, wuta kuma tono ne ƙasa a ƙasa, ƙasa bayan ƙasa. To munafikai suna na ƙasa ga baki ɗaya. Bayan haka ma bara a bar su haka ba fa, za a saka su a cikin akwati na ƙarfe na azaba, a kulle su a ciki, suna ta buguwa kuma yana ƙona su sama da ƙasa gefe. Idan sun jingina sun taka shi, ba a bar su. Auzu billahi wal iyazu billah. Allah kiyashe mu daga munafirci da kuma halin munafikai, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah na cewa innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Baraka samun musu mataimaki ba, baraka samu wanda zai kiyaye su daga azabar Allah ba. Akwai wanda ya isa ya cire su daga azaban Allah ne idan Allah ya nufe su da azaba? To shine Allah ya ce baraka samu musu mataimaki ba. Sai yayi istisna'i a nan. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين.
Na'am.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
To Ubangiji a nan yayi istisna'i, ya ce illal ladzina tabu. Yace ga sakamakon da za a yi wa munafikai na wuta, ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba sun bar munafirci, wa aslahu, sa'annan suka aikata aiki na ƙwarai na gari, suka yi gyara, wa'tasamu billahi, sa'annan sun nemi riko da igiyan Allah, sun nemi mafaka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa akhlasu dinahum lillahi, kuma suka tsarkake addinin su zuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sifofi huɗu: sai in tuba, sai in sun tuba, sun yi aiki nagari, sa'an nan kuma sun nemi mafaka ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma sun tsarkake addinin su daga riya, ya zama abin da suke yi don Allah ne. Nan Sa'annan Allah zai gafarta musu. Yace fa ulaika ma'al mu'minin. Allah ya ce sa'annan wa'incan za su fita daga jerin munafikai, za su kasance tare da mu'minai. Kaga Allah bai yi musu hukunci su kaɗai ba, daman an isu ɗin domin sun bar hanya ne, da sun dawo ya ce fa ulaika ma'al mu'minin, wa'innan suna tare da mu'minai. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannu Allah zai ba wa mu'minai lada mai girma. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, menene Allah zai da azabta ku ko za azabar ku? Me zai kare Allah azabar ku? Me zai kare Allah? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum, idan kun yi godiya kuma kun yi imani. A nan malamai sun ce Ubangiji ya ambaci abubuwa guda huɗu a cikin Alƙur'ani, idan mutum ya yi su Allah ba zai azabtar da shi ba. Guda biyu su ne a nan. Na farko, in shakartum, idan kun yi godiya, idan ka kasance mai yawan godiya wa Ubangiji, Allah ba zai azabtar da kai ba. Na biyunsa, amantum, idan ka yi imani, idan ka shiga wani laifi bisa kuskure ne, ba wai a zuciyanka akwai israr na yinsa ba, ka yi imani, amantum. Ɗaya kuma Allah ya ce a can suratul Al-Anfal, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa li'azzibahum wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Kuma idan kana yin istighfari, kaga an samu uku kenan. Na farko, in kana ka zama mai godiya, na biyu mai imani, na uku mai yawan istighfari, na huɗu kuma an ce can inda Allah ce qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum, ka kasance mai yawan addu'a. In ce muddin mutum ya lazimci guda hudun nan, Allah bare azabtar da shi ba gobe ranar kiyama. Shine Ubangiji a nan ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum, menene Allah zai yi da azabar ku ko me zai karu da azabar ku? In shakartum, idan kun kasance ko masu godiya ne, wa amantum, kuma kun imani, wa kana Allahu shakiran alima, haƙiƙa Allah mai godiya ne, mai yawan godiya ne, kuma masani ne da abin da kuke aikatawa ga baki ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sayyidina sahibul kutub ya rasa yar uwarsa, to muna roƙon ƴan uwa gabaki ɗaya su ikhlas kafa uku uku, Allah ya gafarta mata kuma ya gafarta wa al'umman musulmi gabaki ɗaya. Amin.